Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, maza da mata, manya da yara na wannan gida mai albarka. To kwana biyu ko kuma in ce tsawon watanni an ji mu shiru-shiru. To gaskiya lamari ne na ayyuka da kuma rashin samun lokaci, shi yasa gaba ɗaya ba ku ji mu ba. To amma cikin ikon Allah yau dai mun ɗan samu lokaci kaɗan muka ce to ya kamata mu leƙo domin ba da abin da ya sawwaƙa in Allah ya yarda. Wannan aiki ne abin da ya shafi mallaka na ubangida, mallaka na mace, kai saurayi kenan, da kuma ke mallaka, da kuma kai mallaka na budurwa, da kuma abin da ya shafi rinjaye da sauransu, duk ana yi da shi in Allah ya yarda. To farko abin da za a yi shine za a samu kaza. Eh, za a samu kaza, fara tas wanda babu ɗigon wani kala a jikinta sai wannan farin. Sai a samu allurai guda 1000. Idan babu allura sai a samu kayan addu'a guda 313. Sai a zo sai a yanka wannan kazar. In aka yanka ta, to shikenan sai a fige ta. In aka fige ta sai a zo a rubuta Yasin ƙafa ɗaya. Amma za a buɗe dukkan wasu mimo-mimon na cikinta. Za a sa sunan wanda ake so ya abin a kansa. Shikenan sai a wanke ruwan rubutun sai a ajiye. Sai a zo wannan alluran kuma duk guda ɗaya sai a tofa mata walaƙad hammat bi wa hamma biha. Sai a soka jikin kazar. To gaba ɗaya sai an caccake gaba ɗaya. Haka in kai raduwan ne ita ma haka za a yi. To shikenan sai a sa ta a cikin ruwan rubutun nan, a sa kayan haɗi su mai, su magi, su mene ne, komai da komai. Shikenan sai a dafa ta. In aka dafa ta, ta dahu, ta dahu sosai. To shikenan alhamdulillahi. Sai a zo a cire wannan alluran gaba ɗaya. Aka cire su sai a tara su a gu ɗaya. Sai a tona rami sai a binne. To sai ka ci, amma ba za ka tauna ƙashi ba, za ka fasa ƙashi ba. Amma ba za ka iya cinyewa gaba ɗaya ba dai, to da abin da ya rage ɗin da komai da komai sai ka tattara su sai ka binne. Eh, in ka binne to shikenan alhamdulillah sai ka zuba wa sarautar Allah ido ka ga ikon Allah. Ko wannan bayan mallaka da zai maka na ubangida ko kuma ke akan saurayi da sauransu, kuma zai buɗe maka harkokinka gaskiya. Ko mace ce zai buɗe maki harkokinki ko da wani abu a jikinki zai karya shi. Gaskiya. Wai wannan yana yi tsakani da Allah sosai ma kuwa. Eh, domin neman ƙarin bayani ko aiki, a iya tuntuɓar mu a wannan namba 080 68 2, 080 68 24 15 33. Eh, ma'ana 080 68